Malam, ina da savings account a banki, a wani bankin Musulunci, amma yawanci duk ƙarshen wata sai na ga suna tura min wani ƙarin kuɗi, ni kuma hankalina bai kwanta da shi ba don kada ya zama interest. Don Allah malam, ina so a yi min ƙarin bayani. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ƙarin kuɗi da bankunan Musulunci suke turawa wanda yake da savings account ba riba ba ne, riba ne. Ba riba ba ne, riba ne. Ita riba haramun ce, wa harramar riba ko? Ita kuma riba daga kasuwanci take. In an yi kasuwanci sai a samu riba. Wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. Bankunan Musulunci, alaƙar da ke tsakaninsu da customers, musamman mai savings account ko kuma MTD, mudaraba term deposit, kamar term conventional term deposit account da aka saba da shi, dukansu alaƙa ce ta mudaraba. Mudaraba kuma ita ce alaƙar hurɗar kasuwanci. Ma'ana, ka sanya kuɗinka ne a cikin wani asusu na kasuwanci. Yawanci ba ma karanta forms ɗin da ake bamu na cikawa ne. In ka zo cika savings account, a form ɗin zaka ga cewa banki, kuɗin da ka sa banki zai yi amfani da shi wajen gudanar da kasuwanci. Abin da aka samu na riba kuma zai faɗa maka zai ɗauki kaso kaza, kai kuma za a baka kaso kaza. Wani lokacin saboda ɗawainiyar da bankuna suke da shi, sukan ɗan ɗauki kaso mai yawa in sun samu riba. Wani lokacin 60 har 70% wasu suna ɗauka, kai abin da za a baka 20 ko 30. Dama asali kai ai ba kasuwanci ka je yi ba, makasudin ka tun asali ajiya ne. To ita kuma shi kuma bankin Musulunci ba zai karɓa a matsayin ajiya ba, sai ya zama ya ɗauki kuɗin ya yi amfani da shi ba don komai ba sai don ya yi kasuwanci wanda yake na halal. To abin da ya samu na riba sai ya ɗauki kasansa, kai kuma duk ƙarshen wata suna lissafi, sai a turo maka ɗan kaɗan, za ka gan shi. In kuɗin ba yawa sai ga kuɗin ma ba na kirki ba ne. In kuɗin da yawa za ka ga ya ɗan zama dai ɗan wani abu, 20,000, 30,000 idan kuɗin yana da yawa. To wannan abin da suke sawa shine kuɗin da shine ribar da ka samu. Ba kamar bankunan da ba na Musulunci ba, da su kuma babu abin da suke gudanarwa in ba mu'amala ta riba ba. Rance suke ba wa mutane su ba su, su karɓi kuɗin ruwa a hannunsu. Don haka kai ma idan kai ajiya a wajensu, sai su tsakura maka daga cikin abin da suka samu. Ai kowa da abin da yake da shi yake bayarwa ko? Bankin riba rance suka bayar suka samu kuɗin ruwa, a cikin kuɗin ruwa suka tsakura maka, halal ko haram? Bankin Musulunci kasuwanci suka yi, ko da mudaraba ko da ijara ko da istisna. Wani lokacin su ma su yi mudaraba da wasu 'yan kasuwar, su ba su kuɗi su juya su kawo musu riba. In suka ɗauki kasansu na riba a ciki su raba, saura su gutsura maka. Su yanzu sun samu riba a ciki ne suke gutsura maka daga cikin riba. Riba halal ce, shi kuma ita kuma riba haramun ce. Yawanci mutane sukan gagara bambance tsakanin mu'amaloli na bankunan Musulunci da bankunan da ba na Musulunci ba, wanda mu'amaloli ne da suke daban-daban tun daga yanayinsu a asali, alaƙar da ke tsakaninka da su lokacin da ka ba da kuɗinka, da kuma yadda kake suke mu'amalantar customers wanda zai ɗauki karɓi financing daga wajensu. Su ba loan suke bayarwa ba, amma sai ga mutum ya ce ya je bankin Musulunci ya karɓi loan, su ma ya ga duk ƙara masa suke. In ka tambaye shi loan ɗin nawa suka baka, ce ai sun ce ba za su tura mun loan ɗin ba, sai dai ƙarshe wai sai dai siya mun kaya. A'a, to ashe ba loan suka baka ba, ko ba haka ba? Loan shine su baka kuɗi. Yanzu kaya suka siyar maka, ciniki kuka yi. Kai yanzu alaƙar ka da su alaƙa ce ta mai siya da mai siyarwa. Su sun si kaya a wajen asalin mai kaya, sun siyar maka abin da suka siya kuma suka ƙara riba su. Wannan ita ce murabaha. Ya halatta kuma, riba ba ta da iyaka. Za a iya bayyana riba murabaha, a ce ribar kaza nake so na ɗauka. Za a iya shiru ba a bayyana riba ba, a yi musawama kawai. Nawa kayan nan? Ka ce kawai ka siya, ka siya. A'a, nawa ka siya? Ka ce a wannan kuma ba ruwanka, ko ba haka ba? Kawai nawa za ka, to ka faɗi nawa za ka siya. Sai ce to ni zan siyar maka 55,000, kuma 30,000 ya siya. Sai ce zai siyar maka 55.
Sai ka ce a kai kayi tayin farko ma 40,000, sai ce ka ɗan ƙara dai saboda ya ji abin zai yi, ka ɗan ƙara, ko ba haka ba? In ka ƙara, sai ce to yanzu dai abin da za a yi, ka bayar da 50,000 don musaba, ka bayar da 50,000 don musaba. Sai ya ce a'a, to shi dai ya ƙara 5,000, yanzu 45 zai siya. Shikenan, 45, a to ai to ba matsala, yanzu dai saboda kai ne na siyar maka. To in ba kai bane sai nawa za a siyar ma? Wannan musawama kenan. Musawama ciniki aka yi kuma bai saba wa shari'a ba. Sannan kuma ana ciniki na murabaha irin wannan da na buga misali, shine ka ce to wannan kayan 35,000 na siya, kuma ribar 10,000 nake so. 35,000 na siya, ribar 10,000 nake so. In ka siyar min 400,000, 45,000 na siya. In kuma baka siyar ba shikenan, shikenan. Wannan a fili yake, shine murabaha. So don haka akwai bambanci tsakanin wannan da wancan. In an baka, ka daina jin wani kaikayi, fa kuluhu ni an mari'a.